Labaran barka da asuba.
To za a ji cewar ana sa ran dawowar shugaban ƙasa Bola Tinubu gida Najeriya a yau. Masu garkuwa da mutane sun buƙaci a basu naira miliyan 900 kafin sako manajan wani banki da suka sace a can jihar Zamfara. Bankin Najeriya ya dakatar da cajin kuɗi kan masu ajiyar tsabar kuɗi a banki har sai nan da watan Satumba. Da ƙetare, Amurka ta dina tura wa ƙasar Isra'ila bama-bamai. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Yau take Laraba ta bawa ranar samu 29 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijira tafiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 8 kenan ga watan Mayu na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Matuƙar ba wani sauyi aka samu ba, ana sa ran dawowar shugaban ƙasa Bola Tinubu gida Najeriya yau, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana. Sanarwar na zuwa ne 'yan kwanaki bayan gumɗin da fadar shugaban ƙasa ta yi kan inda shugaban ƙasar ya shige tun bayan balaguran da ya zuwa ƙasar Saudiya. Mashawarcinsa na musamman ɓangaren yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya sanar da yiwuwar dawowar shugaban ƙasar a yau, kamar da wallafa saƙonsa shafinsa na X. Ya ce shugaba Bola Tinubu na nahiyar Turai kuma zai dawo gida tare da hadimansa a wannan rana. Tinubu da ya bar Najeriya domin wata ziyara aiki zuwa ƙasashen Netherlands da kuma Saudiya. To a nan Kano, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince naɗin Dr. Zaid Abubakar a matsayin sabon shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano. Gwamnan ya kuma amince naɗin Kasim Ibrahim a matsayin babban darakta na hukumar tara kuɗaɗen harajin. A wata sanarwa da magana da gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa fitar, ya ce sabon tsarin gudanar zai fara aiki nan ba da jimawa ba. Sanarwar ta ce tsohon shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano, Alhaji Sani Abdulkadir Dambo, ya kuwa matsayin mai ba gwamna shawara na musamman kan harkokin zuba jari. Makarantar Nigerian Tulip International College da ke nan Kano ta bayyana gamsuwarta da irin ƙwarin ɗalibanta suka nuna a sakamakon jarabawar UTME da aka fitar a kwanan nan, yayin da kaso 76 cikin ɗari na waɗanda suka rubuta jarabawar JAMB a bana suka samu maki kaso ƙasa da 200. Ita kuwa makarantar ta Tulip International College na alfahari da wasu ɗalibanta takwas da suka samu maki 300 zuwa sama. Makarantar ta sanar da cewar ɗaya daga cikin ɗalibanta mai suna Alhassan Abdulmanan ya samu maki 344, yayin da ragowar guda bakwai suka samu maki 300 zuwa 340. Makarantar na ci gaba da kafa tarihin rashin faɗuwa a jarabawa da samun ɗimbin nasarori sakamakon ƙoƙarin masu waƙoƙi na makarantar. A saboda haka mahukuntan makarantar Nigerian Tulip International College ta alakanta nasara ta samu da irin gogaggun malamai da kayan aiki take da su, tare kuma da yin shiri na musamman domin tunkara jarabawa, wanda ta bayyana makarantar a matsayin muhallin da ya dace da yin karatu. Tacen shiyar kudu maso yammacin Najeriya kuwa, an shiga cikin yanayin zulumi da fargaba a garin Ifere na karamar hukumar Ikenne da ke jihar Ogun, bayan da iyayen yara suka cincirin da makarantun jihar domin kwashe yaransu daga makaranta sakamakon fargabar masu garkuwa da mutane. Garin Ifere ya kasance mahaifar gwamna Dapo Abiodun. Iyayen da suka zanta da manema labarai sun ce sun samu labarin cewa 'yan bindiga sun afka wata makaranta a garin Akinsan domin sace su yara guda biyar. To sai dai shugabar makarantar mai suna Ao Yusuf ta faɗa wakilin mu cewar babu wani labari makamancin wannan da ya faru a wannan makaranta. Zuwa yanzu da muke baku labarin, sai dai jami'an 'yan sanda suka yi makarantar ƙawanya, kamar da rahotanni suka bayyana. 'Yan bindiga da suka sace manajan reshen bankin Taj a can jihar Zamfara mai suna Mansur Kaura sun buƙaci a basu tsabar kuɗi naira miliyan 900 a matsayin kuɗin fansa. Wani mazaunin unguwarsu mai suna Musa Ibrahim ya ce 'yan bindigar sun sace Kaura a lokacin da suka yi dirar mikiya gidansa da ke Rijiyar Gabas a cikin Gusau, babban birnin jihar, da ƙarfe 1 da ranar Talata. A cewar wata majiya da ke da kusanci da madakin garin, ta ce masu garkuwar sun nemi a basu tsabar kuɗi naira miliyan 900 kafin su sake shi. Ibrahim ya ce a lokacin da 'yan bindigar suke tafiya da shi, ya riƙa kururuwar neman ɗauki, amma kuma babu wanda ya iya fitowa domin agaza masa. Har yanzu 'yan sanda ba su ce kanzil ba dangane da sace manajan bankin da aka yi.
Shi kuwa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce tun bayan sauya sunan hukumar kula da gidajen yari ta ƙasa da aka yi zuwa hukumar kula da gidajen gyaran hali da bara tarbiyya, ake ci gaba da samun ƙaruwar fasa gidajen gyaran hali a Najeriya. A shekara 2019 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan ƙudurin wata doka wadda ta amince da sauya sunan daga hukumar kula da gidajen yari zuwa hukumar kula da gidajen gyaran hali da bada tarbiyya. Sai dai tun bayan sauyin sunan da aka yi, sama da fursunoni 1,000 ne suka arce da gidajen gyaran hali daban-daban da ake da su a Najeriya. Akpabio ya bayyana haka ne a jiya lokacin da ake kammala tattaunawa kan amincewa da wasu ƙudurin doka guda biyu da suka samu sahalewar majalisar dokoki ta ƙasa. Jam'iyyar APC reshen jihar Rivers ta buƙaci 'yan majalisar dokokin jihar da ke ƙarƙashinta da su gaba da shirye tsige gwamnan jihar Sim Fubara daga kan kujerarsa. Shugaban riƙo na jam'iyyar Tony Okocha shine ya bayyana haka wani taron manema labarai. Ya ce jam'iyyar ba za ta zuba ido tana kallon gwamna yana towata shugaban ƙasa Bola Tinubu ba. Okocha ya yi bayanar cewar matuƙar 'yan majalisar suka kasa ɗaukar matakan tsige gwamnan, zai ɗauki matakin ladabtarwa kansu a jam'iyyanci. A ranar Litinin ne dai gwamna Fubara ya sauƙi halayyar da 'yan majalisar dokokin jihar suke nuna wa gwamnatinsa, inda ya ce daga da ya ga dama kenan sai ya raba 'yan majalisar daga kan kujerunsu. Babban bankin Najeriya CBN ya dakatar da yin cajin kuɗi kan masu ajiyar tsabar kuɗi a bankuna har sai da 30 ga watan Satumbar bana. Idan ba manta ba, ran 1 ga watan Mayu ne bankuna suka dawo yin cajin kuɗi ga masu ajiya a bankuna. A bisa ƙa'ida dai ana cajin kaso 2% akan naira 5,000 ga masu ko kuma naira 500,000 kenan ga masu ɗaiɗaikun mutane, sai kuma masu kamfani da ake caza kaso 3% daga kan ajiyar kuɗi ta sama da naira miliyan 3. To sai dai wata sanarwa ne ɗauke da kwanan wata 6 ga watan Mayu, ɗauke da sa hannun daraktan sa ido kan ayyukan bankuna Adetona Adedeji, ta sanar da dakatar da tsarin har sai nan da ƙarshen zangon da muke ciki, wanda zai kama watan Satumba. To hakan dai na zuwa ne yayin da ƙungiyar na mai rajin kare haƙƙin ɗan adam da kuma tabbatar da adalci a hukumi da ma'aikatan gwamnatin tarayya SERAP ta ba wa gwamnatin tarayya wa'adin sa'o'i 48 da ta janye umarnin babban bankin ƙasa ya fitar da riƙa tatsar wani haraji daga hada-hadar kuɗi da mutane ke yi domin kare masu kutse a ma'ajiyoyin banki, ko kuma ta fuskanci matakin shari'a kenan. SERAP ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya amfani da ƙarfin ikonsa na shugaban ƙasa wajen janye umarnin babban bankin Najeriya ya bayar. A cewar ƙungiyar, tatsar harajin ya ci karo tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara 1999 da aka yi gyaran fuska da kuma dokokin kare haƙƙin ɗan adam na duniya. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ta Kolawole Oluwadare ta ce sashi na 44(8) cikin baka na dokar yaƙi da masu damfara ta intanet tare da cewar biyan harajin da aka ƙaƙaba wa 'yan Najeriya haramun ne, kuma ya ci karo da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa. Ƙarfe 6 da mintuna 8 kenan a ƙaramar hukumar Ɗanbatta a arewacin Kano, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. To labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka ne ta 93.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar ma shafukan sa da zumunta kenan kan Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. To a ƙetare, a makon da ya gabata ne ƙasar Amurka ta dakatar da tura wa ƙasar Isra'ila wa baburai bayan da Amurka ta nuna kan wani gagarumin farmaki da Isra'ila ta kai kan iyakar Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Wani babban jami'in gwamnatin ƙasar Amurka ya tabbatar da daina tura samfuran babuman ga ƙasar yayin hirarsa da kafar labarai ta CBS News. Ya ce Isra'ila ta nuna halin ko'in kula kan damar da Amurkan ke nunawa dangane da ayyukan jin ƙai ga fararen hula a yankin na Rafa. Har zuwa wannan lokaci dai ƙasar Isra'ila bata ce wani abu ba kan wannan mataki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa NNPC Limited ya gargaɗi 'yan Najeriya da su guji siyan man suna ɓoyewa saboda fargabar wani abu, kasancewar yanzu haka yana da litar man fetur sama da biliyan 1.5 a jihar Rumbunsa. Gargaɗin da yana zuwa ne duk da cewar har yanzu ana ɗan fuskantar ƙarancin mai a faɗin ƙasa. Sarar da babban jami'in sadarwar kamfanin Olufemi Sone ya fitar a Abuja jiya ta ce lita biliyan 1.5 ta man da yake da ita halin yanzu.
Za ta ɗauki tsawon kwanaki 30 tana wadatar da 'yan Najeriya. Kamfanin ya kuma ce ya bibiya halin da ake ciki a gidajen mai da dama da ke jihohin Najeriya, cikin su da Lagos da Abuja, inda ya fuskanci an fara samun raguwar dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, Borussia Dortmund ta kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai baya ta doke Paris Saint-Germain da ci ɗaya tak mai ban haushi a daren jiya. Ƙungiyar ta ƙasar Jamus ta samu gurbin kaiwa wasan ƙarshe na gasar a filin wasa na Wembley bayan da ta samu jimillar cin ƙwallaye 2-0 kan ƙungiyar a wasannin da suka kara. Martin Miles ne ya zira ƙwallo da ta baiwa ƙungiyar nasara bayan an dawo daga hutun rabin lokaci. Dortmund za ta kara da kodin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuma Bayern Munich a wasan ƙarshe a ran 1 ga watan Yunin bana.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To daddar Allah gwarzo a nan kawai da kuma dutsa Jigawa na sa ran samun yanayi na gajimare da kuma yanayi na hasken rana jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius na 39, yayin da kudancin Najeriya, Ogun da kuma Osun har ma da can birnin Iko ake sa ran samun yanayi na hadari kenan bisa ma'aunin Celsius na 32. Idan muka bar gida Najeriya, Lome a Togo da kuma jamhuriyar Nijar za a samu yanayi na hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 42.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To rana mai kamar ta yau, 8 ga watan Mayun 2011, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar CPC kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya garzaya gaban kotu inda ya nemi ta soke zaɓen da aka yi Goodluck Jonathan na jam'iyyar PDP a matsayin shugaban ƙasa bisa zargin cewa an tafka maguɗi a zaɓen. Da ƙarshe, a rana mai kamar ta amma shekara 1959, wani jirgin ruwa mai cin tan 200 na kayayyaki ɗauke da wasu manyan injini na ƙasar Masar ya nutse tare da iyalansa tekun Nilu, inda aka yi asarar rayuka sama da maitan. Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 12 a Ƙaraye da kuma Kiro, wanda da haka ne labaran barka da asuba suka zo ƙarshe shi kafin mai sallama ga bitar kanunsu. To an ji cewar ana sa ran dawowar shugaban ƙasa Bola Tinubu gida Najeriya a yau Laraba. Masu garkuwa da mutane sun buƙaci a basu naira miliyan 900 kafin su ko manajan wani banki da suka sace a can jihar Zamfara. Manajan banki ko babban bankin Najeriya kenan ya dakatar da cajin kuɗi kan masu ajiyar tsabar kuɗi a banki har sai nan da watan Satumba. Sannan daga ƙetare, Amurka ta nuna turawa ƙasar Isra'ila bumabumai. Kwai a baka ya fi kaza a kurki. Kwai a baka ya fi kaza a kurki, karin maganar kenan a wannan rana ta Laraba. Ta madadin sashin labarai da kuma al'amuran yadda kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, ko Lawale Omoni ne ya tace wannan labarai, sai kuma Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da safiya.